Da aka ƙirƙira a cikin ranar Ashura akwai bayyana baƙin ciki da yaga riga da marin kumatu da kwarara ihu da yankan jiki da wuƙa da zubar da jini da sara wuƙa a ka, wanda wani ɓangare na Shi'a suke aikatawa, wanda ke naji ƙasashen da yawa suna jan hankalinsu cewa maimakon ka zubar da jininka a titi, tunda akwai masu fama da rashin jini, kamata duk ranar Ashura ka je ka ba da gudunmawar jini a ɗebi lita 2 ko 3 maimakon ka zubar da shi a kan titi. Wataƙila kai haka zai fi amfani. Saboda itikadin da abin da ya faru a ranar Ashura, an kashe jikan manzo Allah, ba ma shi kaɗai ba, jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da abin baƙin ciki ne, abin ɓacin rai ne, abin damuwa ne, abin kuma Allah wadai ne, abin la'ana ne. Mu kanmu muna cewa Allah ya tsine ma wanda ya kashe Husaini, amma wa ya kashe Husaini? Duk wanda ya kashe Husaini. Amma mayar da ranar da aka kashe Husaini kuma ranar baƙin ciki, to dan saboda Husaini za a dinga Husaini shahada yi, wanda ya shahada daraja ya samu, kima ya samu, girma ya samu, rayayye ne. Wala tasabanna allazina qutilu fi sabili in itiqadin ka cewa an kashe Husaini ne akan yayi riba ko an kashe Husaini akan yayi asara. Idan itiqadin ka akan an kashe Husaini yayi riba ne, ai kamata ya ka taya Husaini murna, kamar yadda Allah ya ce wala tasabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. La tasabanna qutilu fi amwat bal ahya walakin la tash'urun. Farihina, su farin ciki ma suke, murna suke, jin daɗi suke wanda aka saboda Allah. Idan ku an kashe mutum ne kana ga kamar yayi asara bisa kashe shi da aka yi, to an kana kuka ƙara masa asara kake. Saboda mu a itikadin mu Husaini shahada yi, Husaini akan gaskiya yake, Husaini haƙƙinsa ya nema, Husaini kaza yi. Saboda haka abin da aka yi masa ta'addanci ne, zalunci ne, cin zali ne, shiga haƙƙinsa ne, kuma Allah zai saka masa, ya saka masa. Kuma wanda ya kashe Husaini da shi Husainin duka suna gaban Allah. Ya tuni ya ma gama hukuncin nan da ake muke ta bincike, tunda duk sun tafi, mu ba ma nan aka yi, wanda suka yi sun tafi, suna gaban Allah. Duk abin da zai ya riga ya gama. Duk wannan abin da kake tada kura ne bayan hari, da wanda aka kashe da wanda ya kashe shi duk suna gaban Allah. Saboda haka da za mu ce kowa mu bincika duk wata rana da mutumin kirki ya rasu wanda muke ƙaunarsa, mu mai da ranar bakin ciki, da duk kwana 360 ɗin ta koma ranar bakin ciki. Don wanda ya fi cancanta da za a mai da ranarsa ta zama ranar bakin ciki shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mun tabbatar 12 ga watan Rabiul Awwal ranar Litinin da hantsi Allah ya karɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 11 bayan hijira. Amma wa yake fashewa da kuka a ranar ta zo? Mun san ranar da aka kashe Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali, mun san ranar da Husaini Hassan ya rasu, da lokacin da manyan sahabbai suka rasu, da to duk waɗannan ranakun kace duk zan ware su mai da su ranar bakin ciki, sai kai ta bakin ciki a rayuwarka. Da saboda haka shi yasa ita mutuwa a tafarkin Allah ba asara mutum yayi ba in an kashe shi a tafarkin Allah, riba ya samu. Saboda haka muna fata Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan gaskiya, ya ba mu ikon faɗar gaskiya da aiki da gaskiya da mutuwa akan gaskiya. Allah ya nisanta mu daga ƙarya, ya gudashar da mu ƙarya, ya kuma nisanta mu da ƙarya, ko ba mu ikon wato nisantarta. Allah kuma muna roƙo rahamar da yake rabawa a irin waɗannan lokuta, Allah ya sa da rabonmu, azaba da Allah yake saukawa Allah ya tsare mu, arzikin da ke cikin wannan shekara Allah ya azuta mu da shi, musifar da ke cikin wannan shekara Allah ya tsare mu.